Wasu suna cewa sai ka kammala jami'a kafin kai nasara, amma ga wanda suka tabbatar mana da akasin haka: Larry Ellison. Larry Ellison bai taso a gidan masu arziki ba. Mahaifiyarsa tana da shekara 19 ta haife shi. Ta miƙa shi ga wayansu sun raine shi. Ya taso a Chicago cikin talauci, kuma yana yawan tambayar kansa cewa, "Ni ban iya zama wani abu ba?" Ya shiga jami'a amma bai gama ba, ya daina karatu, ya fara aikin kwamfuta da kansa. Yana yin aiki a ofis ɗin bayanai, yana kwana yana koyo, yana yin coding. Sai wata rana ya karanta wata takarda daga CIA mai suna Relational Database System. A nan ne ya samu ra'ayin da ya canza rayuwarsa, cewa za a iya adana bayanai a tsari wanda zai taimaka kamfanoni su fi sauri sosai. A 1977, tare da abokanansa guda biyu, ya kafa kamfani a ƙaramin ɗaki. Sun sa masa suna Software Development Laboratories, daga baya ya zama Oracle. A farkon kamfanin ya kusa rushewa, sun yi asarar kuɗi sosai. An kusan rufe Oracle, amma Ellison bai fasa ba, ya ci gaba da magana da kwastomomi. Yana tabbatar musu da cewa tsarin shine makomar bayanai, don haka tsarin nan zai yiwu. Kwanaki kaɗan bayan haka, kamfanoni suka fara amfani da Oracle Database, dandanan kamfani ya tashi kamar guguwa. A 1986, Oracle ta shiga kasuwa, ta zama ɗaya daga cikin manyan-manyan kamfanonuwan software a duniya. A yau Oracle tana taimakawa bankuna, gwamnati da manya-manyan masana'antu a duniya. Larry Ellison ya siyi tsibirin Lanai a Hawaii. Ya zama ɗaya daga cikin mutane mafi arziki a duniya. Yana da sama da $160 billion a 2025, amma har yanzu yana aiki a kullum, yana cewa babu lokacin hutawa ga wanda yake mafarkin gina duniya ko yake so ya cimma nasara. Labarinsa yana koya mana abu ɗaya ne: ba lallai bane sai ka fito daga gidan masu kuɗi ba don ka zama mai tasiri. Ba dole sai ka gama jami'a ba, amma dole ne ka kammala hangen nesan ka da ka fara ko mafarkinka. A yau Oracle na sarrafa bayanan duniya, amma Larry Ellison ya sarrafa wani abu mafi girma a rayuwarsa. Larry Ellison bai fara da komai ba, amma a yau duniya na amfani da fasaharsa. Za ka iya zama shi idan ka yarda da kanka. Ka rubuta "believe" a comment section idan ka yarda da kanka, idan kana ɗaya daga cikin waɗanda ba su taɓa dainawa ba.